To fa ga wata turka-turka ta ɓarke tsakanin Alhaji Nasiru Musa Idris da kuma Ɗangumi, inda Alhaji Nasiru Musa Idris yake zargin Ɗangumi da yi masa ƙwacen mata har ta kai ga ya maka shi a hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna, sakamakon ya auro matarsa Balarabiya mai suna Khadija daga ƙasar Morocco, wanda kuma shi ma Ɗangumi ya auro matarsa mai suna Amal daga ƙasar Morocco, wanda wata rana uzuri ya haɗa su a famasi wurin sayayyar magunguna, sai wayannan mata suka nuna ma juna sayayya har suka yi exchanging phone numbers, wanda matar Alhaji Musa Idris tana kai musu ziyara gidan Ɗangumi wurin wannan mata domin a yi zumunci. Wata rana kwatsam sai suka ɗan samu saɓani da mijinta, wato Alhaji Nasiru Musa Idris, wanda baya nan sai ta yi yaji ta koma gidan Ɗangumi ta tare. Kimanin wata 2 kenan maganan nan da ake yi ta ƙi dawowa, kuma yayi ƙoƙarin bikonta ta dawo. Idan ya je shi Ɗangumin baya bari ya gana da ita, abinda kawai yake gaya masa cewa ta yi deciding ba za ta ci gaba da zaman aure da shi ba. To abin fahimta a nan shine, idan mace ba ta son zaman aure da kai babu dole, amma ba wani ne zai shiga tsakaninka da ita kuma ya raba ka da ita ba, saboda shi yana santa ko kuma dan ya santa ko mu'amala ta haɗa su daga baya, wanda kai ne a haƙu da ta gaya maka baki da baki kuma kamar da ita gaban iyayenta a cikin ƙasar su kamar yadda ka ɗauko ta. Ba mu ga dalilin da zai sa matar wani ta dawo ta tare gidan wani malami da sunan yana so ya kashe mata aure ba. To ina mabiya masu sunnar ƙarya? Idan an ce malaman ku suna ƙwacen mata sai ku ce ƙarya ne, ko kuma an ce kwarata ne sai ku ce shari ake musu. To ga dai kanun labaran za mu sa muku domin ku gani kuma ku ji da idanunku.
Shi ya je ya auro ta legally a gaban iyayenta a ƙasar Morocco ranar 21 ga watan Oktoba 2024. Amma ya wannan turka-turka ta samo asali? A jihar Kaduna dai wannan abu ya faru. Yanda wannan abu bayan ya auri matarsa, kamar yadda ya bayyana gashi nan a gidan jaridar Kaduna Politics Affairs, yana zaune da ita lafiya. Sai suka je wato shagon sai da magunguna na Mahadi Shehu, wato Dialogue Pharmacy. A nan shi ma Sheikh Ahmad Gumi yana auren Balarabiya 'yar ƙasar Morocco mai suna Amal. Kwatsam sai suka haɗu a wannan shagon sai da magunguna Dialogue Pharmacy, sai suka fara wato zumunciya, suka yi exchanging phone numbers. Takan kai ziyara gidan Sheikh Ahmad Gumi. So da suka sami misunderstanding, shi wannan Alhaji Nasir Musa Idris da matar shi, yana ma wajen aiki kawai sai ta bar gidan, sai ta dawo gidan Sheikh Ahmad Gumi. Ya zo a matsayinsa na malami ya samu Sheikh Ahmad Gumi cewa yana so matarsa ta dawo. Duk lokacin da ya zo Sheikh Ahmad Gumi, a lafazinsa fa sai Sheikh Ahmad Gumi ya ce mashi ita ta ce ba ta da ra'ayin a ci gaba da wannan aure. So fa har yanzu tun watan September matar shi bata dawo gare shi ba, har abin ya kai ya sa lauyoyinsa sun kai ƙara wajen wato hukumar 'yan sandan Najeriya cewa lallai Sheikh Ahmad Gumi ya gaggauta sakin matar shi fa ta dawo gare shi.
Don haka wannan ya zama izina gare mu baki ɗaya domin mu ƙara fahimtar su wane ne mutanen arziki masu koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu, kuma su wane ne masu ƙaryan malanta da ƙaryar sunna. Kada ka sake matarka ko da mummuna ce, ballantana kuma kyakkyawa. Duk yadda za a yi mai ƙaryar sunna ya santa kuma ya ƙulla mu'amala da ita, lallai wata ran yana iya ƙwace maka ita ko a kawo maka harin kwartanci. To Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Masu ƙaryar sunna abi a hankali, layi zai zo kan kowa. In dai zage-zage ne ku yi sai ya ishe ku, babu laifi. Ku raba mana update.